إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu, wanda ya ni'imomi a gare mu masu yawa da ba su ƙirguwa, daga ciki sanya mu cikin bayinsa da su halarci wannan rana mai albarka. Alawai lasu ganga tana yi. Ko ba su kama mana social media. Rana ta Juma'a. Rana mai albarka a cikin wannan ɗaki na taro na tunawa da Dr. Ibrahim Bello, Sarkin Katsinan Gusau, domin gabatar da walima zuwa ga wasu daga cikin 'ya'ya na wannan cibiya da wannan ɗakin taro yake ciki, na'ibi na Sheikh Ahmad bin Umar Kanoma, wato Dr. Rabi'u Shehu, na'ibin shi, mataimakin shi a masallaci a ko'ina. Don haka wannan walima tamu ce, walima ce ta gida. Wa'annan bayin Allah, wa'anda mu ƙanne ne gare mu, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu fara lafiya a kuma kammala lafiya. Wannan walima da za ta gudana a wannan ɗaki na taro, babban malamin da aka gayyato gari wa gari wanda zai jagoranci gabatar da nasiha, alhamdulillahi, yana tare da muwa, shine Sheikh Nasiru Bala Bungudu, ɗan masanin Bungudu, wanda kamar yadda muka sani babban malami ne mai wa'azi, mai da'awa a cikin wannan jiha tamu da kewaye. Muna ma malam barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi. A bayan gabanin gabatarwa, wannan walima za ta kasance kamar haka: za a buɗe da karatun Alƙur'ani, kuma in so a samu daga ɗaya daga cikin waɗannan amare, kamar yadda za a rufe muna. Sannan za mu gabatar da abun magana zuwa ga shi malam ya gabatar da nasiha. Bayan shi za mu kira ɗaya daga cikin malaman makarantar Darul Arqam, wato Malam Abdul, wane ne? Malam Abdulkarim Muhammad, shi ma ya gabatar da saƙonni da wasu shawarwari zuwa ga waɗannan amare. Daga nan insha Allah sai jawabin godiya da rufewa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muna jagoranci. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna gayyatar ɗaya daga cikin waɗannan amare domin buɗewa da karatun Alƙur'ani. In ko ba samu zuwa ba, ɗaya daga cikin ɗalibai na Daru sai a buɗe muna da karatun Alƙur'ani. Kafin farawa, muna tare da Malam Kabir Abdulrazak, muna tare da Dr. Aminu Jabbi, malami a jami'ar tarayya, akwai shugaban kwamitin matasa na wannan cibiya, Malam Suhaibu, da Malam Ilyasu Abdullahi, da Malam Muhammadu Bakir, da dai sauran mahalarta. Wali ta bismillah. Za mu gabatar da Maryam Khamis. To, amarya tana karatu.
Ba zai kawo ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العظيم.
To Allah ya saka da alkhairi. Da wannan insha Allah za mu je zuwa ga abin da ya tara mu kai tsaye, gabatar da nasihohi da jan hankali zuwa ga waɗannan amare waɗanda ta dalilin su muka haɗu wannan wuri, wanda babban malaminmu wanda aka gayyato, Sheikh Nasiru Bala Bungudu, ɗan masanin Bungudu, zai jagoranci gabatar da nasiha. Na san ga al'ada ta wa'azin malam, ko ban ce a saurara ba, za a saurara insha Allah. A dai fara. Akarmakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, ina yi mana gaisuwar musulunci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba wannan gaisuwa ta musulunci kamar yadda ta gabata, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya haɗa mu da wa'innan fuskoki masu albarka a wannan ɗakin taro mai albarka, a kuma cikin wannan makaranta mai albarka, Kulliyatu Zahara, wadda take ƙarƙashin cibiyar wato Umar bin Al-Khattab, wadda cibiya ce da ta ƙunshi masallaci da cibiyoyi daban-daban da makarantu na ilimi, wayanda suke ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu a Sheikh Ahmad bin Umar Kanuma, hafizahullahu wa ra'a. Mun haɗu da ‘yan uwa a daidai wannan lokaci ba don komai ba sai don gabatar da walima ta aure ta ‘ya'yanmu guda biyu, Sumayya Rabi'u Shehu da kuma Zubaida ko Zubaida Rabi'u Shehu, wanda yake na'ibi ne na shi babban malaminmu. Muna addu'a Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure. To, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koya mana addu'ar da ake yi ma ma'aurata a lokacin aure, wadda addu'ar tana tafiya da musanna, miji da mata. Akan ce, "Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin." To yanzu ango biyu, amarya biyu, huɗu kenan. Da haka dole mu ɗauki jam'i, kuma jam'in da za mu ɗauka dole mu rinjayar da ɓangaren maza akan ɓangaren mata. Da haka wa'annan ma'aurata gaba ɗaya muna cewa da ku, barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khairin. Bayan wannan addu'a kamar yadda ta gabata, an ji ɗan uwa Dr. Abdullahi bin Ahmad bin Umar Kanoma ya gabatar da ni a matsayin malami, amma alhamdulillah yanzu ku za ku yi alƙalanci, saboda daga hango ni da nesa wata za ta ce, "Allah sarki, yau kuma wancan shi zai mana wa'azin." To ku hankura da abin da kun ka ji. Abubuwan da zan so zan faɗa su za su tabbata muku da cewa ni almajiri ne. Muna addu'a Allah ta'ala shi mana jagora. To na farko, wa'annan amare guda biyu, ina taya ku murna da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa kuka fito daga gidan da kuka fito. Domin tsakani da Allah, akwai iyayen da idan za su aurar da ‘ya'yansu, sukan yi ma Allah butulci, sukan ɗauki matakin yin duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ba ya so. Amma alhamdulillahi, a tsare-tsaren bikin aurenku babu wani abu wanda ka nuna an yi ma Allah butulci, babu wani abu wanda ka nuna an saba ma Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan bishara ce gare ku cewa insha Allahu ta'ala aurenku zai yi albarka. Domin a duk lokacin da Allah ta'ala ya ni'imta ɗan adam da ni'ima, ɗan adam ɗin ya gode ma Allah ga wannan ni'ima, to Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙara mashi. Allah ta'ala yana cewa, "Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid." Allah ta'ala yake cewa ka ambata musu ya Rasulallah, lokacin da Ubangijinku ya yi sanarwa cewa wallahi idan kuka gode wa ni'imar da na yi maku, Allah ce to wallahi zan ƙara muku. Wala in kafartum, Allah ce to kuma wallahi idan kuka butulce, inna azabi lashadid, lalle azabata mai tsanani ce. Wannan aya tana nuna mana yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya kasa waɗanda ya yi ma ni'ima zuwa gida biyu. Akwai waɗanda in Allah ya musu ni'ima suna godewa, akwai waɗanda Idan Allah ya musu ni'ima sai su butulce. A daidai wannan lokaci, aya tana ɗauke da bayanin sakamakon kowane ɓangare. Ɓangaren da suka yi ma Allah godiya, Allah zai ƙara musu wannan ni'ima, Allah zai riƙe musu wannan ni'ima, kuma a ranar alƙiyama Allah zai shigar da su aljanna. A gefe ɗaya, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya musu ni'ima, sai suka butulce ma wannan ni'ima ta Allah, wannan ni'ima ba za ta ɗore ba, wannan ni'ima ba za ta ƙaru ba, kuma a ranar alƙiyama azaba tana can tana jiran waɗanda suka yi ma Allah butulci akan ni'imar da ya masu. To ku fahimci cewa wannan mataki da aka ɗauka na a yi ma Allah godiya a lokacin bikin aurenku, wato abu ne da ka nuna wato imani, domin imani tare ke da godiya, ba su rabuwa. Duk inda ka ga imani, za ka samu godiya a wurin. Duk inda ka samu godiya, za ka samu imani a wurin. Haka Allah Ta'ala ya haɗa su a cikin Alƙur'ani, haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haɗa su a cikin hadisi. A Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima." Allah Ta'ala yake cewa, wace riba Allah Maɗaukakin Sarki zai ci idan ya muku azaba? Kamar an tambayi Allah, to ya Allah, me zai hana ka yi mana azaba individually? Me zai hana ka yi mana azaba collectively? Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "In shakartum wa amantum," idan kuka yi godiya ga ni'imomin da aka yi muku, wa amantum, kuma kuka yi imani. Kun ga kenan godiya da imani a tare suke. Godiya da imani dalilai ne da suke hana Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma ɗan adam azaba. Haka za mu ga a sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah yana cewa: "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Fa in asabathu sarra shakara fa kana khairan lah, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan lah." Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, yake cewa ina mamaki, matuƙar mamaki game da al'amarin mai imani. Ma'ana, al'amarin mai imani yana burge manzon Allah matuƙar burgewa. Manzon Allah ya ce shi mai imani baki ɗayan al'amarinsa alkhairi ne, kuma ba ka taɓa samun haka a wurin kowa sai mumini. Daka mai imani kaɗai ne zai iya buɗe baki ya ce da kife da buɗe duk ɗai, domin ko mai imani in ya samu, samu yakan zama mai alkhairi, in ya rasa, rashi yakan zama mai alkhairi, in ya yi farin ciki, farin ciki yakan zama mai alkhairi, in ya yi baƙin ciki, baƙin ciki yakan zama mai alkhairi. Saboda mi? Saboda yana da imani. Annabi ya ce, fa in asabathu sarra, idan abun farin ciki ya samu mai imani, shakara, sai ya yi ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya, fa kana khairallah, sai wannan abun ya zama alkhairi gare shi. Menene sanadiyar da yasa ya yi ma Allah godiya? Saboda yana da imani. Imani kuma tare yake da godiya. Annabi ya ce, wa in asabathu darra, idan abun damuwa ko abun baƙin ciki ya samu mai imani, sabara, sai ya yi haƙuri, fa kana khairallah, sai wannan abun ya zama mashi alkhairi. Ashe Malama Sumayya da Malama Zubaida, ku gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya ƙaddari godiya aka yi ma Allah ga bikin aurenku, ba butulci an ka yi ma Allah ba. Sannan ita godiya, abin da zai burge ku game da ita, godiya sifa Allah ce, godiya sifar annabawa ce, godiya sifar masu imani ce. Da haka Allah Ta'ala yana godiya ga ayyukan bayin shi. Manzanni suna godiya ga ni'imomin da Allah ya musu. Masu imani suna godiya ga ni'imomin da Allah ya musu. Na ce godiya sifar Allah ce. Ai aya ta farko, a aya ta biyu da muka karanta Cewa ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. A ƙarshe sai Allah ya ce wa kana Allahu shakiran alima. Allah ya kasance mai godiya ne kuma masani ne. Kaga Allah yana sifantuwa da sifa ta mi? Sifa ta godiya. Haka ranar alkiyama idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, Allah ka sanya mu ciki, Allah zai ce ma 'yan aljanna, inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Allah zai ce, ya ku 'yan aljanna, wannan matsayi da kuka samu kanku a yau ya kasance sakamako sanadiyar ayyukan da kuka aikata a gidan duniya, kuma lalle aikin ku ya kasance abun godiya. Abun godiya a wurin wa? A wurin Allah. Allah ya karɓi aikin, ya gode ma aikin, har ya ba da tukuici da aljanna. Haka Allah ta'ala a wata ayar yake cewa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah ce wanda yake nufin lahira da aikin shi, kuma yayi aiki irin na lahira, kuma domin lahira din, Allah ce to wa'annan aikin su ya kasance abun godiya. Abun godiya a wurin wa? A wurin Allah.